DW ra'ayin malamai.
Masauraro, barkamu da warhaka, sannu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Sunana Ahmed Salisu. Kamar yadda aka sani, a ranar Larabar da ta gabata ce aka ci yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas. Shirin da ƙasar Qatar da ma sauran masu ruwa da tsaki suka shiga tsakani har aka kai ga wannan batu. To da yanzu an cimma yarjejeniya, me hakan yake nufi ga zaman lafiya tsakanin ɓangarorin guda biyu? Sannan kuma ya dangantaka za ta kasance tsakanin Falasɗinu da kuma Isra'ila a makonni ko watanni ko kuma shekarun da ke tafe? Kana wani yarjejeniya da aka cimma kusan za mu iya cewa ta ɗau hankalin duniya, me hakan yake nufi ga siyasar duniya? Waɗannan batutuwa da ma ƙarin wasu za mu tattauna cikin shirin idan Allah ya nufa. Kuma domin tattauna kan wannan batu na gayyato Mahmud Yaya Azare, wakilin DW Hausa da ke yankin Gabas Tsakiya wanda yanzu haka yake birnin Alƙahiran Masar. Akwai kuma Profesa Tukur Abdulkadir, masanin siyasar ƙasa da ƙasa kana malami a jami'ar jihar Kaduna. Muna kuma tare da Dr. Tahir Lawan Ma'azu wanda masani ne kan lamuran da ke kai komo a yankin Gabas ta Tsakiya sannan malami a jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya. To kai tsaye Mahmud, barin fara da kai. An cimma yarjejeniya ta tsagaita wuta, Hamas ta amince, Isra'ila ma a baya-bayan nan ta nuna cewar za ta amince da wannan yarjejeniya. Mai sauraro zai so kai masa ƙarin haske ko kuma kai masa bita kan irin abubuwan da daga cin yarjejeniyar zuwa yanzu aka kai ga yi.
A taƙaice, kafin a kai a cin yarjejeniyar da kaga yadda ake ta kaiwa ruwa rana. Ƙungiyar Hamas, wacce ita ta fara cewa ta amince da yarjejeniyar, ta ce kusan daftarin yarjejeniyar da shugaban Amurka Biden ya gabatar tun kusan watanni 7 ɗin da suka gabata, kusan shi ne dai aka sake dawowa aka sake amincewa da shi. Kawai bambancin batun sunayen suwaye za a saka da Isra'ila ta dage ta ce sai ta san sunayen waɗanda suka rage suke da rai a hannunta, shi ne kawai wani sabon abin da aka ce za a ce sabo a ita wannan daftarin yarjejeniyar da yanzu Isra'ila daga ba ta amince da ita.
Da yake kunshin, Mahmud, kusan wanda aka amince da shi ko kuma aka fidda ne watanni 7 da suka gabata, na san mai sauraro zai san sanin waɗanne abubuwa ne ke kunshe cikin wannan yarjejeniya, tunda kamar yadda muka ji a labarai an kasa al'amarin ne kashi uku. A gurguje ko za ka yi mana tilawar wannan bangarori na yarjejeniyar?
Yawa, matakai uku ne. Wato matakin farko shine a ƙungiyar Hamas za ta fara sako mutane 33 wanda take tsare da su a ranar Lahadin nan, wacce ranar ce yarjejeniyar za ta fara aiki.
Na'am.
Ita kuma Isra'ila a madadin haka za ta janye daga kusan tsakiyar zirin Gaza da yankunan da yake akwai dandazon jama'a. Za kuma daga ranar ne kuma za a fara tsage ta buɗe wuta, za ta daina kai hare-hare. Sannan a mataki na biyu abin da za a yi shine Hamas za ta saki illahirin waɗanda suka rage a hannunta, wanda har yanzu ba a san yawansu ba.
Baya ga waɗancan 33.
Eh, bayan wancan 33.
Haka.
Ita Isra'ila za ta buɗe, za ta ba da dama kuma a shigar da abinci zuwa zirin Gaza, za ta kuma buɗe ƙofar iyakar Rafah da Masar. Masu larura da majinyata da suke so su fice daga Gaza za su fice.
Na'am.
Ita kuma a wani lokacin Isra'ila za ta saki fursunoni wanda take tsare da suna Falastinawa kimanin kusan 560.
Duka dai a cikin mataki na biyun kenan.
Yawa kuma amma batun sakin za a ci gaba da tattauna akan cewa su waye da waye za a saka din, saboda Isra'ila tana ci gaba da dagewa akan cewa akwai waɗanda take tuhumar su da kashe 'yan Isra'ila suke ake masu ɗaurin rai da rai, ta ce ba za ta sako wasu daga cikinsu ba. To mataki na uku kuma shine matakin da za a yi musayan gawawwaki. To ita dai Hamas ta ce na farkon faro wanda take so a fara sakowa daga cikin gawawwaki shine gawawwakin jagoranta Yahya Sinwar, wanda Isra'ila ta kashe a watanni biyun da suka gabata.
Haka.
A yayin da ita kuma Hamas ita ma za ta miƙa gawawwakin sojoji da wanda take garkuwa da su fararen hula da suke hannunta. Daga nan kuma idan aka miƙa gawawwaki, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki alƙawarin a nan ne za a fara batun sake gina zirin Gaza baki ɗaya. To wannan shine a taƙaice yadda yarjejeniyar take za ta gudana.
Haka.
Wacce kuma za ta fara aiki da Lahadin nan.
To Mahmud, ka shafe watanni akalla 15 kana aiko mana da rahotanni akan wannan rikici da shi kansa ya shafe watanni 15 ɗin ana yin sa. Shin daga lokacin da aka cimma wannan yarjejeniya a ranar Larabar da ta gabata kenan zuwa yanzu da muke magana da kai ɗin nan, kamar wani sauyi aka samu a rayuwar al'ummar wannan wuri da aka jima ana tada zaune tsaye?
In kai magana akan sauran al'ummar Larabawa da suke nesa, wanda suke sa ido kullum suna jin takaicin yadda ake ba su alƙalamin Falastinawa da ake wa kisan gilla. Wato gaskiya an sa kyakkyawar fata kuma hankali ya ɗan zuciya ta ɗan yi sanyi. Saboda an san cewa ma'anar cewa ba a cimma wannan yarjejeniyar ba, ma'anarsa kullum za a dinga sake samun asarar rayuka a gurin Falastinawa, wanda kuma galibin su da ake kashewar fararen hula ne da yara ƙanana.
Bari zan sake dawowa gare ka, bari mu je ga Dr. Tahir Lawan Mu'azu, wanda ya shafe tsawon lokaci a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya kuma yake son idanu kan abin da ke kai komo. Dr. Mu'azu, me hakan yake nufi ga zaman lafiyar yankin, wato wannan yarjejeniya da aka cimma?
Abin da nake gani game da wannan yarjejeniya za ta haifar game da zaman lafiyar Gabas Tsakiya gabaki ɗaya shine za ta kwantar da abubuwa da dama sosai. Misali, akwai rigima da ke wannan rigima ta haifar da rigima a gefenta. Misali, an samu rigima a tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wadda ita an riga an kashe ta, ko in ce an yi mata yarjejeniyar da ta dakushe ta. To sai mu tafi kuma rigima ta gaba, ita ce rikici da ke tsakanin jagororin Yaman ƙarƙashin jagorancin shi Abdulmalik al-Houthi, wanda suke kai wa Isra'ila hari, su ma da niyyar cewa suna kare 'yan uwa da 'yan uwansu da suke Falasɗin. To wannan ma zai yayyafa wa wannan doka ainihin rigima wuta. Idan za mu iya tunawa, su Houthi sun hana yankin mashigar ruwan Babul Mandab da makamancin ruwan wannan Red Sea da makamancin, sun hana mutane sakat a cikinsa, sun hana jirage sakat, musamman waɗanda suke da alaka da ƙasashen yamma da kuma wanda suke da alaka da Amerika, da niyyar cewa in ba a kashe waccan rikici na ainihin Gaza ba, to za su ci gaba da kai hari.
Dr. Mazi, idan na fahimce ka kenan, baya ga rassa da shi kansa wannan rikici ya haifar daga fara shi zuwa yanzu, sha'ani na tattalin arziki ma zai ɗoɗani daɗin wannan yarjejeniya da aka cimma, tun da kaga idan ba rikici watakila za a yi ta kai komo kenan na harkokin jiragen ruwa waɗanda galibinsu na kasuwanci ne.
Eh, ƙwarai da gaske. To in ka lura dama ai misali kaya da ake ɗiba daga ƙasashen Asiya su shigo ta gefen ruwan Yaman, su shiga su haura har su shigo ta nan ruwan Masar, su ɗille su wuce direct a Kanati Suez Canal. To ai dukkaninsu sun, ko a ce kaso mai yawa daga cikin wannan jirage da suke kaiwa ƙasashen Turawa, sun daina bin wannan hanyar, suna yin zagaye ne, wanda wannan kamar da masana tattalin arziki suka faɗa ya ninka kuɗin inshora na jirage, ya ninka kuɗin tafiya, wanda farashin kaya da tattalin arziki ya taɓu saboda wannan.
Zan sake dawowa gare ka Dr. Tahir Lawan, bari mu je ga Professor Tukur Abdulkadir. Farfesa, mun ga kai komo da aka yi ta yi tsakanin watanni 7 zuwa yanzu game da wannan batu na yarjejeniya. Gwamnatin Amurka na ɗaya daga cikin waɗanda ta ce ta shige sahun gaba wajen ganin al'amura sun tabbata. To kuma a baya-bayan nan Trump ya ce a ranarsa ta farko ta kama aiki zai faɗi yayan kaɗan ya zai tabbatar cewa lamura sun daidaita, har ma ya tura wani manzo na musamman wanda yake kirarin cewar wannan yunkuri da ya shine taimaka wajen cimma wannan yarjejeniya. Shin a mahangarka ta masanin siyasar ƙasa da ƙasa, me za ka ce dangane da haka?
To ina ganin wannan wani al'amari ne wanda yake na ɗaya dai abin farin ciki ne in dai har zai kawo ƙarshen bala'in da Falasɗina suke fuskanta musamman a zirin Gaza. Sannan kuma idan zai kai ga samun zaman lafiya a Gabas Tsakiya. Duk ɗan adam kowane irin rayuwa yake, in dai ya san mutuntaka ɗan adam, dole ya farin ciki da abin da zai da wannan sauƙi da ake sa ran samu. To amma ni irin furuci da 'yan ra'ayin riƙau wanda su ne suka yi katutu a gwamnatin Benjamin Netanyahu, irin furucin da suke yi da irin abubuwan da ake ganin suka saba yi yana bani tsoro. Ina ganin cewa ba lalai ne ba, abin na iya komawa kamar murna tana iya komawa ciki.
Kana tunanin watakila akwai yiwuwar ita Isra'ilan ko kuma ɓangaren Hamas ɗin wani daga cikinsu ya keta wannan yarjejeniya?
Ba da sa ran ƙungiyar Hamas za ta yi wani abu wanda zai kai ga rusa wannan yarjejeniya. Na ba manta ba kuma Falasɗina wannan da yawa ga su ana nuna miliyoyinsu ko dubbansu suna ta farin ciki, suna murnar kawo ƙarshen wannan bala'i da suke ciki.
Muƙaddara yarjejeniyar nan ta ɗore, wani irin tasiri zaman lafiya wannan yanki zai yi kan siyasar duniya, tunda dukkaninmu mun san ƙasashen duniya, musamman ma dai manya-manyan ƙasashe, hankalinsu ya raja akan shi wannan rikici na Gaza?
Idan wannan yarjejeniya ta ɗore, zai takaita ƙila yiwuwar ɓarkewan yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. Duk da dai Isra'ila ta san a yanzu ba ta da ƙarfin sojan da za ta iya tunkara wannan faɗa na ƙashin kanta. Wasu na ganin cewa Donald Trump in ya zo zai mara masu, amma kuma kamar yadda wasu bayanai suke nunawa, shi Donald Trump ana ganin ƙila zai bijire ma ainihin wannan tunani na goyon bayan Isra'ila.
Za mu sake da gare ka, Profesa, bari mu je ga Dr. Tahir Lawan Ma'azu. Dakta, ya dangantaka kake ganin za ta kasance tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ila bayan cimma wannan yarjejeniya, idan muka kaddara duka matakai uku nan an cimma su ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba?
Alaƙa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu ba za ta canja ba. Mutane ne aka mamaye musu mahallinsu kusan ƙarni guda. Tun 1948 da aka yi abin da muke kira Nakba ɗin nan, aka kori Falasɗina daga gidajensu, aka rushe musu. Shi kansa zirin Gazan ai in muka tuna ya kafa ne lokacin, ko kuma a ce ya tsaya ne a matsayin mahalli na 'yan gudun hijira da suka taru daga wurare daban suka kafa wannan wuri da ake kira zirin Gaza, duk da akwai shi dama. To amma ya aka yi aka ci gaba da alakar? Alakar ta kasance an ƙyale wanda suka mamaye sun ci gaba da mamaya kuma sun ci gaba da mulki yadda suke so. Hasali zirin Gaza ya zama abin da ake kira buɗaɗɗiyar prison na kusan shekara 20, ana kula da shiga da fita ta mutane, wanda a duk duniya ba wata ƙasa da za a ce wai sai an baka izinin fita ko izinin shiga daga wata ƙasa ko wasu mutane sai a zirin Gaza. To idan ba a koma alal aƙalli mafi ƙarancin abin da sashen Falasɗinawa suke nema ba, abin da muke kira halin daula ta wato a fitar da daula ta Falasɗin a gefen daula ta Isra'il. Wannan abun shi kaɗai ne zai iya rage tension ko kuma rage ainihin tashin tashina da ke tsakanin Falasɗinawa da wannan ƙasa ta Isra'ila.
Dr. Ma'azu, bari zan sake dawowa gare ka. Farfesa Tukur, kaji bayanan Dr. Ma'azu, bar mu dubi batun sake gina shi kansa zirin na Gaza. Biliyoyin daloli aka ce zai lankwame saboda irin damejin da aka yi, musamman ma dai ɓangaren kiwon lafiya. Hukumar lafiya ta duniya ta ce akalla dala biliyan 10 zai lasa. Shin kana ganin ƙasashen duniya za su gama ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an sake gina Gaza bayan cimma wani yarjejeniya?
Wasu daga cikin ƙasashen da ke Gabas Tsakiya su haɗa kansu su ba da gudunmawa, amma fa gudunmawar da za su bayar ba za ta zamanto kawai gudunmawa ce da za ta tafi a haka ba. Misali, kaga jami'o'i gaba ɗaya babu, an kashe profesoshi sama da mutum 1000, an kashe ɗalibai sama da wajen 15,000 na jami'a, misali, banda primary da sakan da sauran abubuwa na ilimi ko na addini da sauransu. Ina ganin ƙasashe irin su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasashe irin su Qatar, irin su Turkiye, irin su Saudi Arabia za su ce za su ba da biliyoyin daloli. To amma ni abin da nake jin tsoro a irin wannan kasancewar waɗannan ƙasashe su kasance za su bayar shine kila kuma ya zama ya haifar da ƙarin tashin tashina tsakanin Falasɗinawa. Domin dai da yawa waɗannan ƙasashe da suke ɗasa da Amurka a Gabas Tsakiya ba sa ƙaunar ƙungiyar Hamas. Suna ganin ƙungiyar Hamas idan ta samu nasara kamar za su tada tsumin waɗanda suke talakawan da suke ƙasashen su ne, su ma su yi tunanin cewa a inuwar addini ana iya cikin zaman lafiya ba tare da kisan gilla ko ra'ayin zub da jini ba, ko da tsari na dimokuraɗiyya ne jama'a na iya samun yancin su kuma su wanzar da tsari na gaskiya daidai gwargwado. To saboda haka ina ganin cewa za a iya samu Turai ma za ta ce za ta shiga, amma dai na tabbatar da cewa za su kawo sharuɗin da za su zai hana ƙungiyar da tafi kowace farin jini. Kada mu manta ko kwanakin baya akwai hukumar ƙungiyoyi da yawa suka yi ra'ayi, suka yi aka yi binciken ra'ayoyin jama'a, har yau har gobe mafiya rinjayen Falasɗina suna tare da ƙungiyar Hamas. Saboda haka za a yi, amma kuma kila ya ƙara haifar da rarrabuwa tsakanin ƙungiyoyi na Falasɗinawa, musamman tsakanin su Islamic Jihad da su Hamas da PLO, wanda nake ganin wasu daga cikin ƙasashen za su so su miƙa al'amarin ne bisa kulawar 'yan lelansu ƙungiyar PLO, wadda kuma tasirin ta ragagge ne a yankunan Falasɗinawa, kuma tasirin ta ragagge ne a Gabas Tsakiya.
Bari dan dakatar da kai da yake lokaci na ga ya fara hararar mu. Dr. Lawan Ma'azu, muna ta jin sunan Qatar, Qatar, Qatar tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi da ma batun yarjejeniya da aka ci mashin. Me yasa muke ta jin Qatar, Qatar, Qatar a wannan rikici da ma batun wanzar da zaman lafiya?
To, ƙasar kamar yadda kowa ya sani ƙaramar ƙasa ce wadda take wannan yanki na tekun fasha, wato ƙasa ce wadda take mai ainihin ƙarfin tattalin arziki da gasken gaske, tare da mutanen da suke ƙasar suna ƙasa da mutum miliyan 2. 'Yan asalin ƙasar ma ana maganar ba su haura miliyan 1 ba har yanzu 'yan asalin ƙasar. To, amma suna da ƙarfin tattalin arziki, suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa ainihin gas a duniya, bayan kuma man fetur. To don haka su ma kuma sun shiga siyasar duniya, musamman a ƙarshen ko in ce farkon wannan ƙarni na 21, bayan da suka fara tasowa, suka fara samun kuɗi, sun shiga siyasar duniya, suna ƙoƙari su gogayya da ƙasashen Saudi Arabia da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Wanda in za mu iya tunawa shekarar ta ainihin 2017, ina ga zuwa da 18, wannan rigingimo da ƙasar Qatar ta shiga a cikin rigingimu na duniya ya haifar mata da matsala tsakaninta da ƙasar Saudi Arabia, har aka yi rufe mata sararin samaniya, aka hana, aka daina alaƙa da ita sakamakon ganin tasowar wannan ƙasa da tasirinta, musamman a cikin rikicin Syria da kuma ainihin abin da yake zagawa na dukkan yankunan ƙasashen, tana ƙoƙari tana kafa kanta. To wannan abu shi ya tada hankalin ƙasashe irin su Saudi Arabia, musamman kasancewar ita wannan ƙasa kuma tana da kusanci, ana yi mata ganin tunaninta ya saba da irin tunanin daular Larabawa wanda suke gudar 'yan Ikhwanul Musulmi, Muslim Brothers, da irin abin da muke kira alfikir siyasi al-islami, wato fikira tunani na haɗa addini. Yanzu Profesa ya magana akan ta hanyar addini kuma a cakuɗa shi da siyasa wajen cimma wata manufa ta zamantakewa. To wannan abin ya sanya Qatar ta samu ƙaurin suna a wajen wannan ƙasashen, kuma ta aka ala tilas ta zamo tunda tana da alaƙa da irin ƙungiyoyi irin su Hamas da makamantansu irin Ikhwanul Musulmi, sai ya zamana an ba ta dole a dole, ba dan ana so ba, an ba ta dama ta ci gaba da jagorantar wasu ɓangarori na siyasar ainihin Gabas Tsakiya da warware su, domin duk ƙasashen can, kamar yadda Profesa Ɗazu magana, suna ɗaukan Hamas ne a ƙungiyar ta'adda, yayin da ita kuma Qatar ta ba su masauki shekara da shekaru, a nan ofis ɗinsu yake, shugabanninsu kamar Ismail Haniya da aka kashe da makamantansu duk suna Qatar. Hasali duk wata tuntuɓa da za a iya wa Hamas ta hannunsu ake yi. To wannan shi ne nake ganin ya ba wa Qatar wannan ƙarfi a wannan rikici da kuma sauran rikice-rikice da suke ainihin Middle East, ko in ce Gabas Tsakiya ga baki ɗaya.
To madalla Dr. Tahir Lawan Ma'azu, bari mu je ga Professor Tukur. Professor Tukur, yanzu da yake an kai wannan gabashin, a ganin ka me ya kamata a ce ƙasashen Larabawa musamman sun yi wajen ganin ɗorewar wannan yarjejeniya ta yadda zub da jini da ake a Gaza zai kawo, wanda hakan watakila zai iya taimakawa ma wajen samun zaman lafiya a yankin baki ɗaya?
To ina ganin kamata ya yi ƙasashen Larabawa, musamman ƙasa kamar ta Saudiya ƙarƙashin shi Yarima mai jiran gado, ya kamata su yi karatun ta natsu. Idan da ana jin tsoron Isra'ila, ana ganin tana da ƙarfi, ta fi kowace ƙarfi. Shekara ɗaya da wajen kusan da rabi sun kasa ƙwato mutanen da aka yi garkuwa a zirin Gaza. Kuma kowa ya ga abin da ya biyo baya a kudancin Lebanon. Yaƙi ne da bayan da za a ce Isra'ila ta samu nasara bisa la'akari da ɗaruruwan sojojinta da ta rasa da kuma ɗaruruwan sojojin da ta rasa a zirin Gaza. Falasɗinawa suna buƙatar 'yanci. Saudi Arabia halin yanzu, musamman kamar yadda nake ganin wasu takun wajen take-take da nake ganin shi Yarima mai jiran gado na ya ɗasawa da Rasha a yanzu, da kuma kyakkyawan alaƙar da suke fahimta samu yanzu tsakanin Saudi Arabia da Iran, da kuma kawo ƙarshen yaƙin ƙasar da Yemen, to yana ganin dama ce da suke da ita wajen jagorancin musulmin duniya wajen tabbatar da cewa ainihin Falasɗina sun sami 'yancinsu. Idan ta yi kuskuren mai da hudar jakadanci da Isra'ila ba tare da Falasɗina sun sami 'yanci ba, za su yi wani babban, idan ana kiran a Donald Trump ya kira abin da yake jinga na ƙarni, to su za su yi kuskure na ƙarni, wanda da ƙarshe kuma nake ganin maimakon ya ƙara wanzar da zaman lafiya sai dai ya ƙara tsunduma yankin cikin bala'i. Amma dai daga ƙarshe tarihi yana tare da wanda ake zalunta. Mun ga yadda Algeria ta 'yanta kanta da ƙarfin tsiya, mun ga yadda sauran yankuna na duniya, yadda 'yan Vietnam suka kwaci kansu, kuma mun ga yadda misali Amurka ta shekara 20 a Afghanistan amma ta kasa cimma muradunta. Isra'ila ma kuma tarihin ba zai labarin ba zai canza ba, lokaci ne kawai.
Na'am, to a ƙarshe a gurguje, Dr. Tahir Lawan. Shin wannan yarjejeniya da aka cimma, kana ganin za ta iya yin tasiri kan sammaci da aka bayar na kama Netanyahu domin gurfana a kotun hukunta manyan laifukan yaƙi ta ƙasa da ƙasa ta ICC? A gurguje, Dr. Tahir.
Ba na ganin za ta yi tasiri, kasancewar idan kamar yadda Dakta ya faɗa ɗazu, Dr. Mahmud Yaya da kuma Profesa, akwai shafaffu da mai, to ko da an yi ai kuma a duniya yanzu haka kan mutane ya waye. A lokacin da 'yan shekarun nan na zauna a Turai, na ga yadda suka dinga zanga-zanga a games abu, wato a kama Netanyahu da makamancinsu. Wannan ya nuna cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu za su ci gaba da hura wuta, ko da wannan ainihin za ta kawo wa wannan yarjejeniya za ta kawo wa Netanyahu wani marufi ko a ce wani kariya ta wani ɗan lokaci ko ga wasu ƙasashe. Amma in dai abin da aka tabbatar ya aikata suna aikata na kisan kiyashi yana nan a rubuce, to wannan yarjejeniya ba za ta hana a kama shi ba, kamar yadda bata hana an kama irin wasu yarjejeniyoyi ko saukar mulki, bata hana an kama shugabannin ƙasashe irin na su Liberia wanda ita Najeriya ta bashi mafaka da makamantansu. To shi ma Netanyahu ta zamo ta yi masa kyau ba. Don haka bana ganin wannan yarjejeniya za ta yi tasiri wajen hana kama shi ko rashin kama shi.
To madalla, muna godiya Dr. Tahir Lawan Ma'azu, muna godiya kuma ga Professor Tukur Abdulkadir da Mahmud Yaya Azare, wakilin DW a yankin Gabas Tsakiya wanda yanzu haka yake birnin Alkahirar Masar. Masauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan saboda ƙarancin lokaci, amma ku tara tare da mu a makon gobe idan Allah ya kai mu kwa sake jin mu ɗauke da wani maudu'in na daban. A madadin abokan aiki, Ahmed Salisu da na jagoranci shirin da ke mana fatan wuni lafiya daga nan Bonn.